Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fashin Baƙi. Shirin da ke zuwa muku daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Shirin Fashin Baƙi shiri ne da yake kawo muku baƙi da masana daga ɓangarori daban-daban da muke tattaunawa da su akan batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi ci gaba da ma ci gaban ƙasa baki ɗaya. A wasu lokutan muka gayyato muku masu sharhi akan al'amuran yau da kullum domin yi mana ƙarin bayani da kuma ƙarin haske tare da fashin baƙi akan wasu al'amura da suke shige mana duhu waɗanda ake buƙatar ƙarin tambihi a kansu. Sunana Hassan Rabi'u Bello, ni ne zan jagoranci gabatar da shirin a wannan mako, kuma a tare da ni muna tare da babban baƙo da za mu gabatar da shirin tare da shi yanzu haka a ɗakin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Shirin a wannan mako zai mai da hankali ne a wato kan abin da ya shafi dokan nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa na dakatar da fitar da kaɗanya ko kuma man kaɗanya da ake samarwa a cikin Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare na zuwa wani lokaci. Kuma kamar yadda na bayyana muku, muna tare da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare, wato shugaban ƙungiyar masu sarrafa man kaɗanya ta ƙasa, Alhaji Muhammad Ahmad Kontagora. An kai barka da zuwa cikin shirin.
Yauwa, barkanmu dai.
To madalla. Kamar yadda kuka sani, Najeriya Allah ya albarkace ta da ɗimbin kayayyaki na wato na ma'adanai da ma sauran abubuwa da suka shafi ci gaba waɗanda suke taimakawa matuƙa wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Kaɗanya ko kuma man kaɗanya da ake samarwa ta kaɗanyar na ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa da ake amfani da su wajen samar da ayyukan yi da ma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Sai dai kwatsam a makon da ya gabata, gwamnatin Najeriya ta sa doka ta hana fitar da wannan abu zuwa ƙasashen da suke maƙwabtaka da Najeriya da ma ƙasashen da suke nesa da su. To sai dai ko ta yaya hakan zai shafi bunƙasar tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi a cikin Najeriya shine abin da shirin zai mai da hankali a kai, kuma za mu tsunduma kai tsaye cikin shirin. Ranka ya daɗe, idan aka ce kaɗanya, 'yan yara na baya-bayan nan za su fara tunanin ma mece ce kaɗanya. Na san na dai daga baya maybe daga irin shekarunmu mun san ta, za mu mun ce mun ci ta ɗanya a nunanniyarta, mun san kuma ƙwallon mun ma yi wasa da shi. Sai dai yanzu gashi an ce kaɗanya ta zama wani abu na arziki na bunƙasar tattalin arziki na ƙasa, har ana ma amfani da ita wajen sarrafa ta, ana samar da wasu abubuwa daga cikinta. Misali, da farko bari mu ji a waɗanne wurare ne ko kuma jihohin Najeriya ina aka fi samun irin wannan kaɗanya?
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko zan fara da godiya da kuka ga ya kamata ku gayyace ni mu zo mu tattauna a game da wannan abun da ke tafiya yanzu, wato ma'ana bisa ga dokan da shugaban ƙasa ya fitar akan cewa ya dakatar da fitar da ƙwara na wucin gadi aƙalla na wata 6. Kamar yadda ka faɗi, icen ƙwara abu ne da yake yawanci mun san shi, wato ma'ana kaɗanya, wasu kan ce mashi kaɗanya, wasu kuma su ce mashi kaɗanya. Abu ne da yake kaka da kakanni mun gaje shi, kuma abu ne da ake sarrafawa. Akwai wuraren da yake da yawa ana cin shi. Mu dai mun tashi muna yara muna ganin ana yin masa ko waina da shi. Ana yin, akwai abin da ke ce ma ƙosan rogo, ana yin dambu da shi, ana cin shi sosai. Amma mu ba mu san amfanin shi ba, ko ba gaskiya ba. Wannan abu an daɗe ana amfani da shi, amma mu ba mu san cewa ga fa'idan shi ba.
Duk da cewa ana amfani da shi a wancan lokacin.
Muna da amfani da shi lokacin, amma ba mu san fa'idan shi ba. Sai dai da yake mutanen da ke ƙasan waje, musamman Turawa, su sun san fa'idan shi. An daɗe shekara da shekaru ana hidiman ƙwara, shekara da shekaru. Tunda a misali ni na tashi a Kontagora, muna yara mun ga abin da ake ce ma pyramid.
Kamar wani ɗan tsibiri da ake
Tsibirin da akan tara ko in ka je inda ake sayan kayan hatsi, za ga akwai pyramid na ƙwara, akwai inda za ga pyramid na kaɗa. Duk mu mun ga wannan muna yara a Kontagora. Saboda tun lokacin nan sai kai tunani ina ake kai wa'innan ƙwaron. Ai ana kai su ƙasan waje ne, suna sarrafa shi, suna hidda abubuwa da yawa. To an wayi gari babban amfanin shi, babban amfanin ƙwara idan aka sarrafa shi ana hidda abin da ake yin chocolate da shi.
Wannan chocolate da ake sha.
Chocolate ɗin da kake gani, a shekara da shekaru ana yin chocolate ne da man kaɗe. Dama abu biyu ne, koko, iccen koko da kuma iccen ƙwara. Ita iccen koko dama ita aka ainihi ita aka sani Wai na yin chocolate.
Wajen yin chocolate.
But daga baya wani abu ya zo ya faru lokacin da aka yi tashin hankali, aka yi juyin mulki a Cote d'Ivoire, aka samu hatsani yanda yake kokon ma ya zo bai samuwa. Sai EU, watan ƙungiyar Turawa kenan ko? Sai suka ce to sun ba da izini, sun yi bincike a yi amfani da ƙwara, man kaɗe a maimakon koko.
Koko.
To tun daga lokacin nan fa sai abun ya haɓaka. Tun lokacin nan kullum, to balle yanzu da ke an wayi gari kuɗin koko ya kai wajen sama da dala 10,000 tan ɗaya.
Ton ɗaya.
Tan ɗaya kai sama da dala 10,000. Saboda haka su mutane da yawa masu yin chocolate sai suka koma suna amfani da man kaɗe. Shi ya sa ya zama na wato demand, buƙatun ƙwara ya haɓaka, ya tashi sosai. Kuma Najeriya mun yi sa'a. Me ya sa'a mu a Najeriya shine cewa a duniya, a bisa ga bincike kuma rahoton da ƙungiyar abinci na duniya wato FAO ta rubuta, ta ce Najeriya tana da kashi 57 na itacen ƙwara na duniya yana a Najeriya ne.
Eh, kafin mu kai ga irin waɗannan bayanan na da za mu shiga zurfi, za mu zo kansu yallaɓai. Kamar yadda na tambaye ka, a Najeriya wane jihohi ne ko kuma jihohi nawa ne aka fi samun waɗannan abubuwa?
Yau a taƙaice muna da jihohi sun kai 18, wani ƙauye ma sun kai 21. Amma inda aka fi samu na ɗaya Niger.
Ita ce ta farko.
Ita ce ta farko. Sai Taraba, sai Kebbi, Benue, Plateau, Kogi, Kwara, Oyo, Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Kano, ko da yake yawanci jihohin ma duk sun sassare nasu. Borno, Southern Borno especially, Adamawa, na riga na faɗi Taraba, da dai sauransu, ga su nan da yawa. Amma yawanci mutane ba su san amfanin shi ba. So muna da aiki sosai yadda za mu fahimta da mutane. Kar ka manta wannan ƙwara yana fitowa ne a karan kanshi a daji, ba mun cika shi ba ne. Allah ne da gada, Allah ne da yin shi ya ba mu su. Kuma akwai wani abu game da ƙwara, a Afirka kawai kake samun shi. Tun daga Uganda ya taso zuwa Central African Republic, ya tafi har Senegal. To wannan base ɗin ne za ka samu ƙwara. Ba inda za ka je a yanzu, a misali an ce an samu matsala kan soya beans, an shigo da shi daga ƙasan Turai. Babu ƙwara a ƙasan Turai, babu shi a ƙasan America, babu shi a ƙasan Larabawa, babu shi a ƙasan China. Asia gaba ɗaya duk babu. A wannan wuraren kawai su ake samun shi.
Wuraren da ka faɗi ko ake samun shi.
A wannan ɓangaren duniya kawai ake samun shi.
Yanzu kamar a Najeriya a shekara kimanin ton nawa za a iya cewa ana samu a shekara?
Abin da muka ƙiyasta ana samun tan 600,000
Kowace shekara.
kowane shekara, kuma zai yi hidin nan saboda mai ai ba mu da record. Ba mu taking record ɗin da ya kamata. Abun baƙin ciki ne za ka je a bakin bodan mu sai ka ga yadda ƙwaron ga ke fita, motoci, tireloli suna fita. Wa ke ɗaukan data? Babu. So duk waɗannan abubuwan abun da za a yi la'akari da shi, abin da za a lura da shi ne. So saboda haka a yanzu matakin da mai shugaban ƙasa ya ɗauka na cewa ya dakatar da hitar da ƙwara, a wajenmu abu ne mai amfani.
Ku masu yin sana'a kenan.
Mu masu sana'an sarrafa ƙwara da masu tsintanta da masu sai da ita. Abu ne mai amfani, amma ya danganta ta yadda za ka yi amfani da wannan dama. A misali, zai zama wani hanya ne Da za a samu manya-manyan kamfuna su zo su kawo kamfuna, maimakon a zo a ce a rinka ɗaukan ƙwaron mu ana hitar da shi waje, ya kamata su zo su buɗe manyan kamfuna su sarrafa. Ko da yake yanzu muna da manya-manyan kamfuna sun kai guda shida ko bakwai ma a Najeriya yanzu haka.
Da suke sarrafawa.
Amma kuma akwai hali yanda za a guda 10, guda 20 ana iya zuwa a buɗe a Najeriya. So muna kira da mu ɗauki wannan dama da shugaban ƙasa ya bayar, mu yi amfani da shi. Sannan ina kira da bankunanmu yanda za su taimaka a zo a buɗe waɗannan ƙwara. Amma akwai abu guda, akwai matsala. Matsalan shi ne an yi doka ne aka ce ta fara aiki nan take. To muna da waɗanda suke da kwangilan, an ba su kwangila su je su sai, an saye su sai su kai ƙwaron nan waje. Akwai waɗanda yake sun je banki sun anshi bashi sun tara ƙwaron nan za su tura ta waje. Zan ba da misali, shekaran jiya cikin ɗaya daga cikin memba ɗinmu ya kira ni yana sauri, yana da tirela 40 ya kai Ibadan wajen kamfanin da suka saya suka bashi umarni ya kawo. Ko da suka je suka ce ai ba su ansa.
Ko kuma already an riga an kai kayan.
Saboda ai doka an riga shugaban ƙasa ai doka. Saboda ka in sun ansa ya za su yi? To kaga a nan akwai matsala. Suna nan da yawa waɗanda suka tara ƙwara a cikin store store ɗinsu suna nan aji. To ya za a yi da wannan? An yi doka tana da kyau. Inda an zauna za mu ce to ga yanda za a yi ta. A samu a ba da lokaci.
Kenan dokar da aka samar ɗin ba a tuntuɓe ku ba ne da sauran masu ruwa da tsaki akan harkar?
Ya gaskiya ba a shawarce mu ba, ba a tuntuɓe mu ba, ba a zauna da mu balle mu ba da shawara ga yanda za a yi. Zan baka misali. Ai Ghana su ma sun yi wannan doka. Amma suka ce za ta fara aiki ga watan January 2026. Wato ma'ana duk wanda ke da kwangila na sayar da ƙwara ko kaiwa wata ƙasa ko waye ya ƙare ya yi. Saboda haka in za mu shiga wani sabon season, wato wani shekaran ƙwara, kai ba za ka yi gangancin ka ce za ka hitar da shi ba. Kuma daɗin abin shi shugaban ƙasa ya ce temporary, wato ma'ana na wucin gadi ne.
Wucin gadi.
Sannan kuma ya ce wata 6. So wanda yake wato ya ba wani kafa kenan da za a iya zama a duba a gani akwai matsala a gyara. So muna fata muna roƙo shugaban ƙasa ya dube mu da idon rahama ya ƙara mana aƙalla wata 3 saboda waɗanda ke da kwangila wanda suka tara ƙwaron nan su samu su hitar da shi. A kuma ɓangare guda su masu yin masu manya-manyan masana'antu, wato ma'ana masu factory, sun yi kowa murna saboda ko ba komi farashin ƙwaron zai sauka. Kuma tsakanin da Allah mun tabbatar da cewa muna son ƙwaron farashin shi ya sauka. Saboda me? Idan ya sauka shi zai sa masu manya-manyan ma'aikatu, wato factory, su saya da yawa sannan su markaɗa shi su niƙa ta su mai da ita man kaɗe su hitar da ita waje. Amma kuma muna fata gwamnati za ta taimake su suma. Muna kira ga gwamnati da babban murya. Kamar yadda ce muna kira da bankunan mu kamar a ce irin su Nexim Bank, duk da su Nexim Bank na cira musu tuta, sun yi ƙoƙari sun taimaka sun ga cewa an samu wasu ma'aikatu wato factory. To muna son a ci gaba. Akwai abin da ake Development Financial Institution, watan wannan ma'aikatu ko in ce bankuna wanda yake suna da tsari na yadda suke ba da kuɗi don a bunƙasa arzikin ƙasa su taimaka. Idan yanzu aka ce mutum ya aka ce factory ta ce za su yi 20,000 ƙwara, watan ton 20,000. Muna maganar biliyoyi ne na naira. Biliyoyi na naira.
Na ton 20,000.
Yeah. A yanzu akwai kamfanin da sun ce mini su sun sa abin da suka sa rai su saya su hitar da shi waje tan 100,000. In ka ce mutum ya kawo maka tan 100,000, kana magana wajen biliyan 1 da biliyan 120 ne. To ina za su samu wannan kuɗin? Saboda sai dai banki ta ba su facility wanda yake mai sauƙi da za su saya.
A ɓangare guda, iyayenmu mata da su suka fi yawa a cikin wannan ma'aikata suna wahala. Mace ne za ta tashi tun da safe ta taka ta shiga cikin daji a ƙafa, ta tsinto ƙwaron nan, ta ɗoro shi a kanta, ta zo gida. Idan ta zo gida ba ta da na ɗayan babban abu, ba ta da inda za ta sa shi, wato ma'ana ba ta da store
Da za ta ajiye shi.
Inda za ta ajiye.
Ma'ana na lalacewa kenan zuwa wani lokaci.
Eh, akwai kwanakin da in baka yi sarrafa shi ba zai iya lalacewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan za su fara sarrafawa, abin da ake so a yi kar ya wuce kwana 3 ba a dafa shi ba. Kuma ana Bayan an tsinto an kawo.
Bayan an ciro shi.
Kuma in za ka dafa, an ce ka dafa da ruwa mai kyau, wato clean water. Wa'annan za ka ga yawanci ƙauyaku ne ko community ne da ba su da ma ruwan sha ingantacce. To ina samu ruwa mai kyau da za su sarrafa? Idan suka dafa ko suka zauka shi, akan so su baza shi. Ba su da wurin bazawa ingantacce, sai dai wanda duk kana tafiya ƙauye za ka gan sun baza shi gehen titi.
Tsaftatacce.
A kan kwalta wani ko tsohon kwalta ko na a ƙarshen aka zo kwasa zai kwashi dattin haka an ba a hankali ba. Kuma sannan shi fa lokacin ƙwaron nan na lokacin damana ne. Ana aikin gona, za su yi noma, za su je su yi abinci su kai mazan su gona. So saboda haka suna da ƙalubale da yawa, suna wahala. Idan suka tashi aikin ƙwaron nan suna yi ne a ƙarƙashin icen bishiya, ba su da wata rumfa da aka yi musu. So ina faɗin haka ne saboda bambancinmu da sauran ƙasashe da suka ci gaba kenan. Duk da dai muke da ƙwaron nan, ina tabbatar maka da ƙwaron mu shine ake amfani da shi daga duk waɗannan maƙwabtan ƙasanmu.
Da ta Najeriya ake amfani.
Da ƙwaron Najeriya suke ɗauka. Akwai na haɗu da wani Lebanese shekaru baya da suka wuce. Lokacin muna rangadi a Babanna, a can wajen bodan mu da Benin Republic. Mutumin nan a kowane shekara yakan ɗauki yara tsakanin 200 zuwa 300 in lokaci ya su ba shi kuɗi, ya ba su kuɗi, su tattaro musu ƙwara daga nan har Taraba. Sai ya zo ya tattara, yana da factory ɗin shi a Benin. Sai ya je can ya sarrafa ta kan man kaɗe, a yi ta da ita da sunan ƙwaron Benin, man kaɗen Benin. Na ce mashi ka zo Najeriya mana, za mu sa a baka wuri. Ce a ba zai zo Najeriya ba. Ce saboda me? Ce na ɗaya, a Benin bai da matsalan wuta. Nan ko Najeriya a diesel kake aiki. Na biyu, inda suke a Benin, inda aka ba su wuri, gwamnatin Benin tana kama ana tura ka ne, a tura ka ana duk yadda za a ga cewa ka sarrafa man kaɗan nan ka hitar da shi zuwa ƙasan waje. To a Najeriya in ma za ka yi man kaɗan in ka zo hita, ƙalubale da za ka samu a port ba ƙarami ba ne. Ya faɗi dai abubuwa da yawa. In ka zo a Najeriya yau ka ce za ka hitar da kaya ka je ƙasan waje, waɗanda za su bincike ka a port ko a bakin boda ba iyaka. Su ko a can hukuma ba su yi huɗu ba ko uku, amma mu nan za wajen hukuma a ma'aikatu wajen 11 za su bincike ka Kamin ka fita.
Kafin ka fitar da shi.
So sai na gama da faɗi gaskiya ne. So ina faɗin haka ne saboda wannan abin da shugaban ƙasa ya kawo mai kyau ne, amma idan za mu tabbatar da mun yi abin da ya kamata. A abin murna shine da shugaban ƙasa kame ba da wannan oda ya kira, kame ba da wannan doka ya kira duk waɗannan hukumomin da suka kamata, ya gaya musu su tabbata sun yi abin da ya kamata. Muna fata za su iya. Kwanakin baya gwamnatin Najeriya ta ce ta hana duk 'yan ƙasashen waje su shigo Najeriya su je ƙauyakunmu su sai kayan hatsinmu, har da ƙwara kenan. To amma wannan dokan an aiwatar da ita? To shi ne tsoronmu da wannan dokan, za a iya aiwatar da ita? Tunda a yanzu haka ban manta sati 3 da suka wuce ina nan zaune 'yan ƙungiyar mu suka kira ni daga Plateau.
Ga wasu mutane sun zo daga Burkina Faso za su sai ƙwara, har suna ƙoƙarin su shiga ƙauye, har sun shiga, na ce ku je ku hana a sayar musu, ku kore su. Haka aka kore su. Ba mu yadda ba. Amma daga baya sun yi dubara, sun je sun zauna, sun samu wasu, sun zauna hotel, sun ba su kuɗi 'yan Najeriya, sun je suna sayar musu. Kaga wannan ba taimakon abin nan ba ne, ba taimakon ƙasa ba ne. Wannan yana ɓata mana rai, ba mu jin daɗin shi.
Bari mu ɗauki ita dokar da aka ce an sa. Duk abin da aka ce gwamnati ta yi, ƙila akwai wani abu da take so ta cimmawa, musamman yanzu da aka gano amfaninta da kuma irin tarin arziki da ke tattare da ita da kuma yake bayarwa, ita wannan ƙwara da muke magana a kanta. A hasashenku da kuma tunaninku, shin hakan zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya wajen bunƙasa ne, ko kuma akwai abin da ake so a cimmawa ne wajen ganin cewa ana sarrafa ta, ana amfani da ita a cikin gida Najeriya?
Duka biyu. Zai iya taimaka ma tattalin ƙasan,
Arziki.
Arzikin ƙasanmu na Najeriya zai taimaka sosai, musamman zai ba da hanyar da za a buɗe industry da yawa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a cikin ƙasa Najeriya zai taimake mu, za a samu mutane za su samu aiki. Sannan idan mun gane amfanin ƙwara ba ƙaramin abu ba ne, mutane za su koma amfani da shi. Kwanaki da suka wuce akwai ɗaya daga cikin member ɗinmu yana da factory ɗin shi a Kano. A yau a Kano ƙungiyar masu biredi da man kaɗe suke amfani da shi suna biredi. Saboda ingancin man kaɗe. Su karan kansu masu ƴan ƙungiyar man kaɗe, wato Master Bakers Association, masu biredi, ƙungiyar Master Bakers Association, na yi meeting da su, sun gaya mini fa'idan. Yanzu haka man kaɗen shi na Turai, ƙasan Turai, mun yi program da su a kan suna son man kaɗe ya zama kamar vegetable oil ɗinsu. Suna sarrafa shi, suna soya da shi. Akwai wani Lebanese da na sani yana nan zaune a mutumin Faransa ne, yana zaune a Nijar. Ni nakan ba shi man kaɗe. Mukan aika mai da man kaɗe daga nan. Yana yin su cake, su wane ne, yana confectionery dai, kayan ƙwalama. Amma man kaɗe yake amfani da shi. Saboda ko ba komai ya yi amfani. Bari in gaya maka wani abu guda. Duk wanda ke amfani da man kaɗe, walau yana shafawa a jiki ko waɗanda ke sarrafa shi suna abinci, abu biyu: ba su da ciwon zuciya, ba su kuma da damuwar ciwon skin, watan fata.
Fata.
Saboda yana da wani sinadari da yake yana gyara jiki, yana kare jiki. Yanzu in baka misali, inda za ka ɗauki man kaɗe ka shafa ma jikinka haka, ka ɗauki Vaseline ka shafa a nan. Some second ka ba su, za ga man kaɗen na ya shiga cikin jikinka. System ɗin zai absorbing ɗin, zai shiga cikin jikinka. Amma Vaseline zai daɗe yana walƙiya. Kuma in akwai ƙura, Vaseline na iya ɗauka, amma shi wannan ba zai ɗauka ba. Saboda tsananin amfanin da yake da shi. Mu ba san amfanin shi ba. Wanda ke da factory na Kano yana refining ne, wato yadda ka san refinery na petrol haka yake refining ne, yana cire abubuwa da yawa.
A cikin shi.
A cikin ƙwara, haka ne. Ai su yanzu ko man kaɗan ma da muke ɗauka ana kai waje, ai crude man kaɗe muke kaiwa. Kamar yadda ka ce gurɓataccen mai, crude oil ko wanda ka haƙo. To shi muke yi, sai su kai su sarrafa shi, su refining, su cire ga wanda zai je cosmetic, ga wanda zai je pharmaceutical, ga wanda zai je.
To amma yallaɓai, saboda ƙarin ilimi, kamar me da me da me ake cirewa a cikin shi? Bayan mu dan mu yanzu ga bayanin da kake yi da kuma abin da muka sani ko abin da muka san ana cirewa kawai shine man shafawa da man da ake abinci da shi.
A ciki akwai abin yin, akwai sinadaran da su za su cire su yi man shafawa. Ko wanda za a yi man gashi. Akwai kuma wanda za a yi chocolate. Akwai kuma wanda za a yi magani. Wato pharmaceutical kenan, masu harkar magani ana amfani da shi.
Har da magani ana yi.
Saboda haka amfanin shi na da yawa. Sannan kamar yadda na gaya maka, su yanzu Asia da Europe sun mai da shi vegetable oil.
Man girki.
Don kan man girki. Amma ba mu san amfanin shi ba nan.
Amfanin man kaɗai na da yawa. Sai abin da shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa ke so ya ce, maimakon mu ɗauki ƙwaron mu mu kai ƙasan waje, mu sarrafa shi ɗin nan mu yi man kaɗan a hita da shi. Wannan tsari ne mai kyau. Wannan abu ne da zai taimaki tattalin ƙasanmu, arzikin ƙasanmu Najeriya.
Amma kana ganin irin abin da ake samarwa ɗin zai isa, misali a ce an ƙaddara akwai kamfanonin da za su riƙa sarrafa shi a cikin gida, zai isa har ya wadaci al'ummar Najeriya?
Zai damu su, zai sosai. Ai duk duniya ba wanda ya kai mai yawan ƙwara. Babu. Ina tabbatar maka duk yawancin maƙwabtan waɗannan ƙasashen Afirka ɗin, ma'aikatunsu wallahi sun dogara ga ƙwaron Najeriya. Ni na sani. Za ka samu wani ya kira ka daga Togo, wani daga Ghana, wani daga Burkina. Duk kowa yana son ka bashi ƙwara. To, amma kamar yadda na gaya maka, in har za a samu a tsara abin yadda ya kamata, kamar yadda sauran ƙasashe ke yi, a ba ta muhimmancin da ya kamata, a dubi wannan sector da idon rahama, abin da duk ya kamata a yi shi, to ina tabbatar maka ba ƙaramin arziki za Najeriya za ta samu ba.
yadda ya kamata, To Yallaɓai, bari mu dakata a nan mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu duba hanyoyin da kake gani ya kamata a ce an bi don ganin an samu nasarar wannan abu kamar yadda ya kamata, kamar yadda ka ce. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Fashin Baƙi ne da yake zuwa muku gidan talabijin na NTA Hausa, kuma kun ji yadda muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar masu sarrafa man kaɗai na ƙasa, wato Alhaji Muhammad Ahmad Kontagora, kuma kun ji da ke mana ƙarin bayani akan alfanu da wannan abu yake da shi da kuma irin yadda gwamnatin tarayya ta fara ɗaukan mataki na dakatar da fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare domin ganin Najeriya da kuma al'ummar Najeriya ta fara cin gajiyar wannan abu ta yadda za ta ƙara bunƙasa tattalin arzikinta da ma lafiyar al'ummar Najeriya, kamar yadda kuka cewa wannan abu ba wai iya shafawa ya tsaya ba, har amfani ana da shi wajen abinci da magani da dai sauran kayan ƙwalama a cikin ƙasashe daban-daban na duniya. Za mu dakata nan, idan mun dawo za mu ɗora insha Allah.
Abokiyar rayuwa za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Farin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Kuma kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu, shirin fashin baki ne yake zuwa muku kai tsaye da gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar masu sarrafa man kaɗanya na ƙasa, wato Alhaji Muhammad Ahmad a Kwantagora, wanda yake mana ƙarin bayani akan muhimmanci da kuma alfanun wannan sana'a ta sarrafa man kaɗai da kuma doka da gwamnatin tarayya ta sa na hana fitar da wannan ma kwara ta man kwaɗayi zuwa ƙasashen ƙetare, don ganin cewa an amfana da ita a cikin Najeriya ta fuskar tattalin arziki da ma kiwon lafiyar mu baki ɗaya. Kamar yadda aka saba a cikin shirin, a daidai irin wannan lokaci mukan ba da lambar da za ku kira domin ku yi tambaya da kuma ƙarin haske ko kuma neman ƙarin hasken daga baƙon namu a cikin shirin da muke gabatarwa kowace rana. Lambar da za ku kira mu ita ce 07040904466, 08070904466. Sai dai kamar kullum, idan kun kira, muna kira a gare ku da ya kasance kun yi magana akan abin da muke tattaunawa, sannan kuma ku kashe sautin akwatin talabijin ɗinku ko kuma ku matsa nesa da shi domin mu samu mu ji ku kuma ku ji mu yadda ya kamata a koda yaushe. Yallaɓai, kafin mu tafi, ka ɗauko bayani akan magana cewa idan an yi abin da ya kamata za a amfana da wannan doka. Kamar yadda kafin mu kai ga wannan dokar, akwai abin da na tuna nake so ne magana akan shi. Ka yi magana cewa bankin nan da yake taimakawa masu kasuwancin fitar da kayayyaki waje, wato Nexim Bank, ya ciri tuta ku ta ɓangaren ku don ƙila ko ya muku wasu abubuwan da kuke gani ya kamata a ce kun yaba masa. Akwai banki da gwamnati bayan shi gwamnati da banki gwamnati ta samar kacokan na bunƙasa masana'antu da kuma masu yin sana'a ma, wato bankin masana'antu, Bank of Industry kenan da turanci. Shin ko kuna da wani haɗin gwiwa ko kuma wani abu da kuka nema ta wajen su wanda za ku iya cewa inda za su shiga ko kuma sun shigo sun ƙara inganta wannan harka ta kasuwancin ƙwara da kuma man kaɗai a ƙasar nan?
Eh, alhamdulillah, su ma karan kansu muna mu'amala da su. A misali, sun taimaka ma musamman akwai mutanen mu ƙanana ƙananan masu sarrafa man kaɗe, wato ma'ana women cooperative da dai sauransu, da masu small scale, wato ƙananan masana'antu wanda yake sun taimaka masu.
ƙananan
Muna fata za su inganta wannan. Babban abu shine muna son su taimaka mutanen mu da jari. Saboda ko da ka ba mutum kuɗi ya sayi injin ya kafa, idan bai da jari akwai wani abu. Kuma yanzu zan ba da misali, REA, Rural Electricity Agency, su ma sun ciri tuta. Sun ciri tuta saboda akwai wani ɗaya daga cikin member ɗinmu suna haɗin gwiwa da kamfanin shi.
Su REA.
REA da kuma African Development Bank. A yanzu haka ina tabbatar maka a Niger akwai community 23 da suka ba su mashin. Mashin ɗin da suka ba su, injinan sarrafa man kaɗin nan yana amfani da solar ne, wato renewable energy, yanda yake ba ruwansu da maganar wuta. Amma ba kyauta ba, shi ma akan loan ne. Amma dai loan ɗin kuma discounted yanda yake zai taimaka maka.
Da sauƙi.
Kuma babban abu shine kana sarrafa man kaɗan ka za a saya. Ita kamfanin za ta kuma za ta nemi yadda za ta sai da shi. To wannan abu ba ƙaramin jin daɗi, ko da ke dai mun fara ne ba riga mun ƙarasa ba, ana ma maganar commissioning ne bai ma kamata, amma dai jin daɗin yadda suka yi abun shi yasa nake gaya mu duniya. Kuma muna da wa'annan kafafen da yawa. To idan har za a taimaka ma community haka nan, to za mu samu sauƙi sosai. Definitely yau ko a Najeriya kusan kowane shago ka je yanzu, kowane babban supermarket, sai ka samu an sa man kaɗe. Saboda mutane sun fara gane amfanin shi.
Na'am. Ci gaba, yallaɓai.
To mutane sun fara gane amfanin shi kuma saboda haka ana amfani da shi sosai. So muna fata a taimaka.
Shi wannan ɓarin ɓangaren da muke so shugabanninmu su gane, idan ka taimaka ka bunƙasa harkar man kaɗe, za ka farfaɗo da tattalin arzikin ƙasanmu daga ƙasa, wato ma'ana rural area. Akwai abin da muke gan cewa a misali, na taɓa yin DG a Niger State. A lokacin da na ji, ɗaya daga cikin abin da fara yi shine na dubi yaya lamarin ƙwaron nan yake. Kamar yadda na bayani da baya, na yi la'akari da yadda mata ke wahala kamin su sarrafa man kaɗan. Sai na nemi gwamnati ta taimaka mu ba su abin da ake ce ma common facility, wato ma'ana wurin da mata za su taru suna sarrafa man kaɗan nan, kamar yadda na gaya maka, a sa masu do ba wani inji ɗan da za su niƙa, ga ɗan store, ga wajen da za su yi sun drying, ga rumfan da za su zauna suna aiki. Akwai hukumar GIZ, su kuma na tuntuɓe su, suka taimake ni, suka kawo mini wani expert daga Ghana, muka zauna aka yi tsari. Wannan wuri mun kafa shi 2010, amma ina tabbatar maka idan ka je yanzu wurin nan na aiki, kuma mata na aiki, sama da mata 50.
A wurin.
A wurin. To ire-iren su muke ne yanzu. Da can ton ɗin nut a man kaɗan a shekara sukan yi shi a kan 120,000. Amma a wannan shekara da muka yi musu wannan facility ɗin, muka koya masu yadda za su sarrafa da yadda za su yi packaging.
Na'am. Yallaɓai, to bari mu ji wannan kafin ka ɗora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, ke magana?
Barkanmu da wannan lokaci.
Yawa, barka dai, wa ke magana?
Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad, to muna tare da kai a cikin shirin Fashin Baƙi.
To ina ma babban bako barka da zuwa.
Yauwa, barkanmu dai.
To ni tambayar da nake so in yi ga babban bako shi ne, duba da cewa mu a nan yankinmu na Zaria itacen kaɗan yadda an sare su da sunan ice. So akwai wasu dabaru da matakai da ake bi ne yanzu don rainon irin itatuwan, duba da cewa gashi yanzu yana da matuƙar tasiri ga tattalin arzikin ƙasa?
To insha Allahu yallaɓai zai amsa maka tambayar ka, Allah yadda.
Da fatan za a tashi lafiya.
Salamu alaikum. Na ji daɗin wannan tambaya naka, kuma ka yi tambaya daidai gaba. Mai martaba Sarkin Zaria ya fi kowa damuwa akan wannan lamari.
Na'am.
Muna da shiri na musamman da shi akan yadda za a zo a dasa itatuwan nan. Akwai wani shekara da aka yi bukin itace, wancan shekaran da ya wuce, ya gayyace mu, mun je da iri da tsirran an kafa.
Tsirrai.
Maganan da muke yi da shi yanzun nan, za a zaƙulo wuraren da za a zo a kafa a dasa itatuwan nan.
A dasa su.
Lallai muna da fahimta da mai martaba Sarkin Zaria, ya fi kowa damuwa.
Na'am.
Yana son ya ga cewa ƙasan shi an samu wannan itacen kaɗe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, wa ke magana?
Kana magana da Mustapha ne daga jihar Taraba.
To Malam Mustapha, muna sauraron ka.
Ina ma babban bako barka da shigowa cikin wannan zaure.
Yauwa, barkanmu dai.
Sannan ina da ɗan wani tambaya ne da akan wannan abu da ake gabatarwa.
Na'am.
Musamman na harkan wannan kasuwanci na man ƙwallon kaɗanya da muke yi a gurinmu. Gaskiya muna matuƙar godiya a wannan lokacin, abubuwan sun kankama domin harka aka yi akan wannan abu.
Na'am.
Sai dai akwai wani ɗan abun nan da muka ji akan gwamnati ta sa doka a kai. Shin ya bayanin yake? Shin za a an dakatar da shi ne ko kuma a wani shiri za a sake yi domin ci gaba da wannan abu da ake yi?
To Malam Mustapha, in Allah da yallaɓai zai maka ƙarin bayani a kai.
Malam Mustapha, na san damuwanka kuma na ji daɗi kai wannan tambaya, amma in ka saurari bayaninmu tun tashin fari, ai muna bayani ne akan wannan doka da gwamnatin tarayya ta sa.
Na'am.
A kuma muna fata cewa mun san da yawan kun tara ƙwara, mun san da yawan kun tsinta kun sa, musamman a Taraba, na san abin da ke faruwa a Taraba. A kuma muna ƙoƙarin mu tabbata cewa ba ku yi hasara ba. Amma zuwa gaba muna fata Yanda shugaban ƙasa ya kafa wannan doka kuma zai taimaka mana, zai taimaka mu samu factory, wato masana'antu da yawa. Kuma muna fata masana'antun da ke nan a yanzu haka za a taimaka a ba su kuɗi yanda yake za su sayi ƙwaron nan, ba wai sai ma mai wahalan kai shi waje ba. Taraba kuna hitar da ƙwara da yawa, na sani. Yanzu haka muna da mutane can, yanzu mun san komai kuma a yau ya dakata. Amma ku yi hankuri, insha Allahu ba wanda zai asara, muna ƙoƙarin wannan. Mun san shugaban ƙasa mutum ne mai sauraron koken jama'a, mutum ne wanda yake ba zai so kowa ya asara ba. Kuma mun miƙa ƙoƙon baranmu a wajen shi, mun ce muna fata wannan doka za a yi haƙuri a ɗan sassauta mana ita aƙalla na wata 3, saboda ire-iren ku da kuka tara ƙwara inda kuma ke da kwangilan su sai ƙwara nan ƙasan waje ba su yi asara ba. Insha Allah muna wani abu, kuma muna fata ma baɗi in Allah ya kai mu za mu yi tsarin da za a yi tsinci ƙwaron nan da yawa, don mun sani ba ƙaramin wahala ba ne matan ku suke suna shiga daji tsinto ƙwaron nan. Saboda haka muna tare da ku.
To masha Allah, ɗazu kana bayani akan wancan aiki da kai a lokacin da kana DG a wata hukuma a jihar Niger da ka ce matan
Yawwa, na ce maka a lokacin nan ton ɗin man kaɗe bai kai 120,000 ba. So da muka zo muka koya musu, mun ma kawo wadda za ta sayi ƙwaron man kaɗen nan daga America. Bugun fari aka yi yarjejeniya za ta sayi man kaɗe a wajensu a kan 250.
Daga 120.
Daga 120, 250,000, saboda ta ga ingancin shi da komai. Muka aka yarjejeniya, ta kawo packaging material ta ba su, ta mata ne 'yan Najeriya ne amma America take zaune. Saboda haka da aka zo kuma mun koya musu yadda za su rinƙa sa shi a package, suna packaging mai kyau, A roba mai kyau mai marfi.
A roba.
Muka koya musu yadda za su sa, sai suna sai da shi akan 400. To da suka ga cewa suna sai da shi akan 400, suka yi lissafi suka ce, ah, to ai one ton idan suka sai da ton ɗaya akan 400 ya zama 400,000. Saboda sai suka ce ba za su yi matan da akan 150,000. A ƙarshe muka zo aka sake zama aka sake zama, to kun ga ita matan nan tana sayan gaba ɗaya. Sai ta kai shi 300, sai suka sai mata kan 100,000. Ma'ana idan za mu yi irin waɗannan centers ɗin a cikin ƙauyukanmu, ba ƙaramin taimako za mu ba. Aƙalla a wannan ƙauye, wannan ƙauye ne da yake a shekara kila in sun yi wuta su yi ton 10 ko 20. To amma a yanzu fa sai ka zo ka ga wani ya zo ya ajiye musu ƙwara ko ba kawo ba shi domin ton 100 domin ton kaza, haka ake zuwa ana sayan. To alhamdulillah, ire-iren waɗannan wuraren su muke so gwamnati ta yi ƙoƙari ta inganta sama.
Ta sama. To masu kallon, barkanmu da dawowa, sai ku ɗan mana aikin gafara saboda ɗan dako da muka ɗan yi na ɗan wani sakanni saboda wani abu da muka duba. Yallaɓai, ɗazu saboda lokaci na ga ya fara ƙure mana, kada mu tafi ba mu yi wannan maganar ba. Ka fara maganar cewa ko kuma ka ta maganar cewa idan aka yi abin da ya kamata a wannan doka da aka sa, in Allah ya yarda za a ga za ta haifar da ɗa mai ido. Wane matakai kake ganin ya kamata a bi wajen ganin cewa an samu nasarar yin wannan abu? Na farko dai ka yi maganar cewa a ɗan dakata musu ko da nan da wata 3 ne domin ganin waɗanda suke da kaya a ƙasa sun rabu da shi. Bayan wannan, waɗanne hanyoyi kake ganin ya kamata a ce gwamnati ta bi domin tabbatar da cewa doka ta yi aiki kuma ta samar da abin da ake so a samu?
Kamar da ka faɗa, na yi magana a taimaka wa mutanen mu a ɗan ɗaga mana samu su fitar da kayan nan tunda suna da kwangila. Na biyu, kamfanin da muke da su cikin Najeriya a taimake su, a ba su isasshen jari da za su sayi ƙwaron nan. Don ya kamata su sayi ƙwara su tara, yawanci na san ba su iya sayi. Na uku, a buɗe zuwa jiya aƙalla kamfani suna sayan ƙwaron. Wannan doka da shugaban ƙasa ya sa ba ƙaramin nasara ba ne. To amma ta asara. Na uku wanda shi ne mai muhimmanci ko na huɗu, a taimaka ma matan nan masu shiga daji To ƙwaron nan ta yanda yake za a rage masu wahalhalu ne.
Kamar ta yaya kake ganin za a taimaka musu?
Na ɗaya, a masu common facility, wato ma'ana wurin da za su ɗan gina musu inda za su rinƙa zama suna
Suna sarrafa abun nan.
Suna dafa ƙwaron, suna fidda ita, suna abin nan duka ana packaging. Sannan idan za su ga tashi mu ba su, akwai abin da muke ce ma shea toolkit, wato za mu ba su akwai picker, akwai rain boot, akwai coat, akwai dai kayan da ya kamata musamman saboda yawancin su in sun shiga dajin nan sukan je su haɗu da samu hatsarin maciji ya sare su tunda dukawa suke. Amma yanzu muna da abin da muke ce ma picker wanda mun kawo shi daga China, yanzu ma haka muna nan ba fabricators ɗin mu za ƙoƙarin mu ga za su iya wannan. Da sun rolling ɗin shi kamar roller ne, da sun tura shi sai ƙwara ya shiga sai su kawo zai sauƙi. To idan aka ba da goyon baya a haka, sannan babban abu, custom ɗinmu, jami'an tsaro, idan aka zo wajen hitar da kayan nan su tabbata cewa ba a hitar da ƙwaron nan ba.
Tunda sai a wata wani.
Yawwa, yanzu ma abin da ke baka ke da ban takaici game da harkar hitar da ƙwara shi yawanci waɗanda ke hitar da ƙwaron nan suna yin kasuwancin nan da zan ce maka informally, wato informally a inda yake da ɗaya ba masu da rajista na Export Promotion Council, ba su bin ƙa'idan da ya kamata a hita, illa iyaka muna da boda da yake za su yi ta ba masu an sani. Na biyu, a yanzu haka kamar na faɗa ɗazu ɗan Burkina Faso da muka gani, za ka cimma 'yan ƙasashen waje da yawa suna nan cikin Najeriya. Su je wannan ƙauye, su je duk duniya ba a yi. Benin Republic ga nan Benin maƙotanmu. Ba za a sai da ƙwara ba sai gwamnati ta ba da izini lokaci kaza za a yi. To abin da duk ya kawo haka saboda yanda aka bar ɓangaren noma, wato agric generally, aka ce an yi deregulating, wato magana ba a checking. Mun yi bill, akwai wancan National Assembly da suka wuce da ta wuce. Akwai wani sanata da ya kawo bill muna nema a kafa mana hukumar man kaɗe, wato na ma'ana National Shea Council. Wannan bill ɗin ya samu reading sau biyu. Muna fata gwamnatin tarayya za ta assasa, za ta samu wannan bill. Saboda generally wannan sector namu yana da buƙatar yadda za a yi regulating ɗin shi, wato ma'ana inda za a kafa tsari da doka yadda za a inganta shi. Amma da daɗewa mun bar wannan ɓangare kara zube.
Ranka ya daɗe, gwamnatocin jihohi suna da rawa muhimmiya da za su iya takawa wajen ganin sun ƙara bunƙasa wannan fanni na man kaɗe da ma yadda ake sarrafa shi. Wane irin kira za ka yi gare su wajen ganin su ma sun shigo domin a tafi da
Kiran da za mu masa, a misali dai a Niger mun fara magana da gwamnan mu na Niger. Akwai lokacin da shi ma gwamnan Taraba na taɓa magana da shi. Gwamnan Jigawa shi ma akwai dai yawanci da mun fara magana da su, muna fata za su ba mu haɗin kai. Musamman a samu abin da ake cewa aggregation center. Wannan aggregation center shi zai taimake mu yanda yake idan mata sun tsinci ƙwaron nan sun sarrafa, ga inda za su kai su. In ma za a saya ne ko in wanda manya-manyan kamfani, domin su manyan kamfanin ba su ke shiga daji su je su tsinci ƙwaron nan ba. Ko sukan ba wasu ne su je su sayi ƙwaron nan. To idan aka samu center kamar a jiha ko a local government, sai a samu wato kamar ma'ana kasuwan ƙwaron nan wanda ke manya-manyan kamfuna za su zo su ɗauka, maimakon su yi wahala yau su tura wannan ya je wannan ƙauye, a je wannan ƙauye gobe. A samu mahaɗa guda yanda yake za a rinƙa tara ƙwaron nan. Ita kanta gwamnatin jihohi zai taimake su domin ta hanyar haka ne za a samu revenue. Yanzu abin da ke faruwa, da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da na ƙaramar hukuma, ba wanda ke samun revenue akan waɗannan ƙwaron da sauran kayan gona.
Ko ɗaya.
Saboda babu tsari. Babu tsari. Amma idan aka samu tsari muka samu fahimta da su, amma na san Taraba sun yi ƙoƙari, suna da wata ma'aikata da suka kawo na game da an san ya haraji. To idan muka taru gaba ɗaya muka samu haɗin kan, to ina tabbatar maka ba ƙaramin revenue za a samu ba, ƙaramin haraji ba, ƙaramin kuɗin shiga za a samu ba daga wannan ɓangare.
A ƙarshe, saboda lokaci, wani saƙo gare ka ga 'ya'yan ƙungiyar ku na wannan ƙungiya da kuma sauran al'ummar Najeriya?
Na ɗaya zan fara da 'ya'yan ƙungiyarmu, musamman wanda hankalin su ya tashi. Akwai wasu ba su iya bacci, ni ma karan kaina sun hana ni bacci saboda damuwa. Ga su da ƙwara, ga ya an ce shugaban ƙasa ya yi doka, to yaya za a yi? Kuma su ba su ga wani hanyar da za a ci wannan ƙwara ba a Najeriya. Su yi haƙuri, muna magana, muna roƙo, mun aika da wasiƙa da takarda ga zuwa shugaban ƙasa. Baccin mun yi meeting shekaran jiya da Wa'idu, mun yi ittifaki akan cewa wannan abu ne mai kyau, amma dai ga tsarin da za a yi. Mun tura ma shugaban ƙasa, mun kuma san shugaban ƙasa mutum ne mai sauraron jama'an shi, ba zai so jama'an shi su wahala ba. In Allah ya so zai amsa kukanmu, saboda da a samu a ɗaga ƙawayen da za su fitar da ƙwaron nan ya zamana mai sabon tsari nan zuwa gaba. Da jama'an Najeriya su ba mu haɗin kai, musamman mu 'yan arewa. Ka san muna da wani abu guda. Wannan ƙwara da Allah ya ba mu ba ƙaramin arziki ba ne. Muna rena wannan sana'a. Akwai wani ɓangaren ma da ba a san amfanin shi ba, illa iyaka abin da suka sani a ci wannan abin da ake ci a yada ƙwallon. Ƙwallon nan ba ƙaramin kuɗi ba ne. In ka ga wani ya ci ba Allah ka tsinta ka ajiye. Ana da buƙatan shi. Sannan mu bar rena ƙananan sana'o'i. Muna da wannan, muna da renin arziki, musamman mu a arewa. Sai mutum ya tashi da girman kai, a halin harkar man kaɗai ne ya zai harkar man kaɗai. Amma kana nan zaune bature yana zuwa ƙasan ku yana harkar man kaɗai. ‘Yan kwanakin nan kamar daga Dubai, daga India, daga duk waɗanda ka san suna harkar ƙwara sun kira ni, hankalin su ya tashi. To me yasa mu ba za mu yi tattalin wannan abun ba? Me yasa ba za mu rungume shi ba? To ina fata 'yan Najeriya su ba mu haɗin kai, insha Allahu da goyon bayan gwamnati muna ganin za mu inganta wannan harkan ƙwara a Najeriya ta yadda yake kowa zai ci gajiyar shi.
Yallaɓai, muna matuƙar godiya sosai sosai da ka samu dama ka zo muka tattauna da kai a cikin shirin na Fashin Baƙi. Masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ya kasance a wannan rana, kuma kun ji yadda babban baƙon namu, wato Alhaji Muhammad Ahmad Kontagora, ya yi mana fashin baƙi da ƙarin haske dangane da wannan sana'a ta wato sarrafa ƙwara ko man kaɗai, da kuma dokar da gwamnatin tarayya ta sa na hana fitar da wannan abu zuwa ƙasashen ƙetare. A madadin shi babban baƙon namu, wato Alhaji Muhammad Ahmad Kontagora, da kuma sauran dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku shirin, ni da na jagoranci kawo shirin, Hassan Rabi'u Bello, ke cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a koda yaushe. Ma'assalam.